To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Shirin Afirka Gari Ya Waye kenan ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja, inda kafin mu tafi wato kallon tarbiyya da kuma shaƙatawa mun karanto muku wasu labarai na safiyar yau Litinin, inda yanzu kuwa muna tare da babban bakonmu na yau, Abdul Fattah. Barkanmu da dawowa.
To, barkanmu da dawowa masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin Afirka Gari Ya Waye. Kafin mu tafi wata rabin lokaci, mun muku alkawarin cewa za mu dawo tare da shi bakon namu, wato Comrade Ibrahim Na Yaya, wanda kuma gashi nan muna tare da shi a cikin shirin namu, wanda yake matashi ne kuma mai fashin baki kuma da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum. A yau shirin namu zai duba dangane da matasan Najeriya, wato na yau, ina aka dosa. Idan muka kalli wasu shugabannin Najeriya, za mu ga akwai waɗanda suka shugabanci ƙasan nan ma suna da wato ƙarancin shekaru na samartaka, irin su kamar su Murtala Muhammad, ana iya buga misali da su. Sannan kuma ko da shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, idan aka dubi shekarunsa a baya a lokacin da wato suna ya yi ƙarfin suna, za mu ga a wannan lokacin yana da ƙarancin shekaru na wato samartaka a tattare da shi. Za mu ga akwai irin su manya-manyan sojoji da suka yi fafutuka, suka yi yaƙin basasa, za mu ga akwai masu ƙarancin shekaru. To zuwa a wannan lokaci din mun ga irin yadda aka ringa damawa da matasa a wancan karni din. To a yanzu kuma matasanmu na Najeriya na yau, ina ne alƙiblansu, ina suka dosa, me suke yi, me suka yi, me kuma za su yi, me suke kan yi a yanzu? Idan muka dubi madafun iko, za mu ga cewar akwai wasu, musamman ma idan da in ka faro da kan shugaban kasa Muhammadu Buhari zuwa kan waɗanda suke a yanzu kan mukamai, idan ka ɗauki na gwamnati tarayya, matasan su nawa ne gaba ɗaya a cikin wato a cikin wannan jadawali ɗin? Sannan shin rashin sanya matasa a cikin harkokin wato mulki yana kawo rashin, ya kawo koma baya a ƙasar nan? Sannan idan muka kwatanta matasan Najeriya da kuma na ƙasashen sauran ƙasashen duniya, ya su matasan namu? Waɗannan su ne ababen da za mu dubi labarin, inda kuma tare da shi bakon namu Kwamar Ibrahim Na Yaya. Ranka da barka da shigowa cikin wannan shirin.
Barka da na gajiya.
Barka da shigowa,
Barka da na gajiya.
Kasancewanka matashi, kafin mu tsunduma cikin shirin gadan-gadan, idan ka dubi matashi, ya kake kallon matashi a yanzu?
To, a yanzu idan na dubi matashi, ina ganin mutum ne wanda yake da gaba mai yawa, amma bai san inda yake dosa ba. A maganar gaskiya, a context ɗin Najeriya, abin da ni nake gani kenan. Dosa shine na farko, bai da wanda zai dora shi kan hanya, kamar dai yana zaune ne kara zube. Saboda misali, in ka duba yawancin matasanmu wanda za ka ji an ce suna zaune suna zaman banza, suna wane ne, saboda ba su san menene ma za su yi ba. Akwai waɗanda yau in ka zaunar da su ka tambaye su menene suke so su yi, su kansu ba su sani ba, ba su san ina suka dosa ba, ba su san me za su yi ba, suna nan zaune kara zube. Shi yasa yana da sauƙi ka ga an rinjaye su cikin ko menene da za a sa musu tunanin yin kuɗi ko kuma samun wadata cikin sauri.
Sauri, cikin gaggawa.
Cikin gaggawa. To shine kaga ni abin da nake gani ga matashi. Amma na san cewa matasan Najeriya, in har za su zauna mu nutsu mu haɗa kanmu, mu ba na farko ɗan Najeriya ba mutum ba ne wanda yake son zaman banza. In ka ga ɗan Najeriya ya zauna banza, yanayi ne. Amma in dai ka samu ɗan Najeriya da ka ba shi abin yi, a duniya ma 'yan Najeriya suna tafiya wa yansu ƙasashen, matasa suna zama manya, amma ba a ƙasarsu ba, saboda ba damar da za su yi a nan.
Ma'ana kenan Kana nufin rashin ba matashi wato dama a ƙasar nan shi ya komar da matashi baya?
Ko da damar ba sani ba. Sosai ma.
Na'am, dama maki idan ka ce dama, wace irin dama kake sawa matashin?
Well, idan na ce dama, abin da nake nufi shine kaga tun daga maganar makaranta, tun daga maganar makaranta, Matashi ya samu damar da zai zauna shi da kanshi ya yi tunanin e kaza zai iya yiwuwa ba tare da an katse shi ba ko an ce mushi Tunaninsa ba daidai ba ne ko wani abu, saboda wani lokaci sai ka bar mutum ya yi tunaninsa, ya yi tunaninsa, har ya zo ya haɗa abin da zai haɗa ya dawo daidai.
ilimi.
Kamar maganar innovation kenan. In har za ka bar mutum ya zauna ya yi amfani da ilimi, creativity, saboda kowa daban yake a maganar gaskiya. Dukkan mu ba daidai muke ba, kowa daban yake.
Kowa da wato basirarsa.
Kowa da Basira da abin da Allah ya bashi, da baiwar da Allah ya bashi.
Da baiwar da Allah ya masa.
To inda yau za a ce akwai wannan damammaki, kamar yanzu a Turai, a universities, a jami'in Turai, akwai programs da yawa da zai zama na cewa ɗalibai su da kansu suke zama suna tunanin abubuwa da za su yi, wanda malamansu ma su ne za su zauna kamar suna koyo a gurinsu.
Wato na fasaha.
Na fasaha, na al'amuran tafiyar da jama'a, society. Yanzu wani zai iya zama ya ce yadda muke zubar da shara akwai yadda za a yi, za a iya canza shi. Daga nan zai yi tunanin abin da zai kawo ma mutum 50 aiki. Kaga daga nan mutum 50 ɗin nan za a zo a fara a shiga wani abu, za ka ga shara ma ya zama na cewa ba sharar ba ce, tunda kuɗi ce ita kanta, za a iya juya ta ta zama kuɗi. Amma yau a Najeriya an kana maganar shara aka ji ana baban bola. An mayar da shi mutum ne wanda ba za a
An nakasantar da
Wato wani kaskantaccen mutum.
An naƙasar da shi. An nakasar da shi, kuma shi kanshi ma bai da tunanin da ya san zai ce
Zai iya sarrafa wannan.
Zai iya sarrafa wannan sharar.
Zai sarrafa. Za ka gan shi wandon shi a yage, waye ne, ga datti, ga waye ne.
Ga datti, ga
So ko kana son ka yi magana da shi ba dama. Su duk wannan rashin enlightenment duk su suke kawo waɗannan abubuwa.
Rashin wayar da kai.
To amma baka ganin cewar rashin kamfanoni masu karɓan wannan, yanzu misali da a ce yanzu a ƙasar nan muna da kamfani da zai karɓi wannan shara ɗin ta sarrafa shi zuwa wajen harkan kuɗi, domin da ga idan su baban bola suka zo, su ma sukan tsinci wani abu ne na karafa domin su ba wa 'yan gongon, sai a je a auna shi, sai a ba su kuɗi adadin wannan. Sannan wasu kuma ma sukan fake da wannan kasuwanci ne suna yi, domin idan ka dubi ka zazzaga cikin garin Abuja, za ga akwai wajajen da aka ware na magudanar ruwa ne, sai ga irin wa'annan suna bi suna ciccire wannan karafan, wanda da yawa ne na san lokacin da aka yi rikici irin wannan har ana neman su ma ruwa a jullun, an ga irin wannan yana wuce a cikin gari ana iya kama shi. Ba ka ganin rashin irin wannan kamfanin da suke karɓan wannan kayayyakin ne yasa su ma shi yasa ma wannan abun bai yi wani kamari a cikin ƙasan ba?
To yanzu kaga maganar kamfanoni, akwai kamfanoni da suna yi, but amma yau in ka zauna da duk mai buɗe kamfani a Najeriya, babban matsalarsa zai gaya maka maganar wutar lantarki, musamman arewacin Najeriya. Yau muna abunan lokaci ne da ka buɗe kamfani a arewacin Najeriya abu ne mai wahala. Yanzu idan misali ka zo ka buɗe kamfani, girman shi zai saka ma'aikatan NEPA, abinan distribution ɗin wuta, kawai suna gani za su zo su sa maka wani kuɗi da kai da kanka za ka ga cewa ya yi yawa, ma'ana kuɗin wuta kenan. Za a zo, wancan zai zo, ma'ana kowa kamar kowa zai zo ya cincirindo ne a kanka. Ka buɗe kamfani, so kowa ya ga damar da zai zo ya yagi jikinka. Shi yake koran masu buɗe kamfani da yawa daga nan, daga arewacin Najeriya. Shi yasa yanzu ko da harkar yanzu karɓan su karafuna da robobi, za ka ga duk in an karɓa ɗin, daga ƙarshe duk tarawa za a yi a ɗora su a mota a kai su kudanci.
Daga arewacin Najeriya. A wuce da su kudancin ƙasar nan.
Kudanci.
Saboda a can kamfanonin suke, su an karɓe su a can. Ya zama na cewa gwamnatin can ta zauna ta yi tunani, ta ce to za mu yanki, za mu cire musu haraji, za mu yi kaza, za mu yi kaza. In essence, su kansu akwai abin da ake kira CSR, corporate social responsibility, wanda kamar suna mayar ma society da suke aiki ne wani abu. Za ka gani akwai makarantu da su za su ɗauki nauyin gyaran su, su za su yi waye ne, duka harkar ci gaba ne. Akwai ɗaliban da su ne za su biya musu kuɗin makaranta a scholarship. Duk akwai wanda za su ɗiba aiki. Yau in aka buɗe kamfani, ma'aikatan yara, matasan guri za su samu aiki.
Su za su samu aiki.
Samu aikin yi.
To shine abin da yake faruwa. Kuma yanzu ko da harkar shi karɓan karafunan ne, idan ka duba ai akwai yadda za a yi shi. Yau akwai wanda sun zauna sun yi tunanin cewa ga yadda za su ringa karɓan abubuwan nan. Za su sa abu ne kawai kamar da magneta a cikin abu, kawai ya cicciro musu abin da suke so. Akwai wanda zai cire musu duk component, duk irin abin da suke so.
Amma yau ka ga mu har yanzu sai dai a ɗauka a sa abu, a ɗauka a sa abu, kamar harka ce wacce ba ta canzawa, yadda take da haka take, Saboda ba tunani a cikinta.
Haka take a yanzu.
Ba tunani a cikinta. Wanda suke yi ana tunanin in ba su yi makaranta ba, ba su da amfani. To amma ita makaranta tana da kyau, amma bai zamana cewa wai mutum sai ya je shi university ni za a ce wai yana da ilimi ba. A'a, ba shi bane. Yau Turanci, in ka gama sakandare ka iya Turanci, da ka ɗauki kuɗi, in har ka san cewa kai ba abin da kake so ka yi bane university, za ka iya samun sana'ar da kuɗin da za ka kashe a university, in ka saka ta a cikin sana'ar, za ka zama wani abu.
Na'am, da kuɗi ɗan ƙalil.
Da kuɗi ɗan ƙalil. Amma yau za ka ga mutum ya tashi ya tafi university, ya kashe kuɗi akan kuɗi akan kuɗi, in ya gama kuma yana zaune yana jiran gwamnati ta bashi aiki.
Na'am, shine kawai
Saboda bayi da tunanin kanshi, shi yana ganin kawai idan ya tafi makaranta ya samu takarda, gwamnati za ta bashi aiki, shikenan.
gwamnati ta
A tunanin shi, ko in ce a mafarkinsa, zai a nan ne zai zo shi har ya yi kuɗi, ya cika burin shi.
ya cika burinsa da yake da.
To kaga duka wayannan abubuwan suna cikin abubuwan da suke jawo matasan mu baya.
To amma idan ka kalli wannan gwamnati din, ta yi ƙoƙari ta ɓangaren matasa, wanda dama akwai alkawuran da ta yi a baya a wajen yaƙin neman zaɓe na cewa za ta tallafi ɓangaren matasa din. Ta kirkiro wasu shirye-shirye na musamman don matasa din kanta, matasa din kansu. Idan ka kalli wato lamarin, sannan kuma ka kalli matasan a yanzu, za mu iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu tare da wannan shiri da gwamnati za ta kirkiro don matasa?
To kaga a maganar gwamnatin tarayya, wato a kullum ka bi sawun abu yana da amfani. Bin sawu yana da amfani.
Bibiya.
Yau idan ka ce a yi kaza, yana da kyau ka tabbatar da cewa ka bi, ka ga an yi. To amma idan yau ka ce a yi, amma ba ku san halin da abin da kuka sa a yi yake ciki ba, ai da matsala. Tunda duka kuɗaɗen nan da abubuwa tallafi da gwamnati take bayarwa a jarida yake. A magana gaskiya kenan. A jarida yake. Ai gani ya kori ji.
Wato bai nan a zahiri.
To baya nan mana, gani ya kori ji ai. Inda yana nan da za mu gani.
Amma ka san jiya akwai wani shiri na N-Power, kuma gashi nan mutane suna ta amfana da shi.
Amfana da shi.
Eh to amma shi N-Power, abin da yake cikin shi, kuɗi ne za a ba wa matasa, za su yi kaza, za su yi kaza, za su yi kaza. Amma at the end of the day ba a nuna mana cewa to ga waɗanda suka gama N-Power ga abubuwan da suke ciki ba. Ka gane misali? Ga wanda aka ce yau sun gama N-Power, ga kuma abubuwan da suka ɗauka bayan sun gama. A kuɗi ne za ka zo ka kana yin abu ana biyan ka, in ya tsaya ka tsaya.
To, bara mu faɗaɗa akan wannan ɓangare, abin shafi ita ɓangaren gwamnati fa, domin ni na san waɗanda suka fara aikin, suka yi N-Power ɗin kuma sun mora, kuma na ga abubuwan da suka yi da yawa daga cikin abin da suka yi, domin da na san wane daga zero level, amma yanzu ya kai wani matsayin da shi ma zai iya dake kansa ya kuma taimaki wani. Na san kuma da irin wannan ya ƙare. Sannan kuma idan kawai gwamnati tarayya ta ƙara ƙirƙirar wani abu na A Koma Gona, wanda yawanci matasa da yawa suka shiga cikin wannan shiri din na Anchor Borrowers ɗin nan, wanda mun gani matasa da yawa wasu sun shiga, wasu ma sun fara aikin gona ne ta ɓangaren shi wannan shiri din, kuma sun yi abin kansu. Amma ya kake kallo, ta ina gwamnati za ta taimaki ta faɗaɗa harka abin shafi harka na matasa?
Sorry, aka ƙara?
Me yasa, ta ina kake ganin gwamnati ta faro domin taimaka harkar matasa a Najeriya, ta dawo da tunaninsu?
Ka san kullum abin da yake faruwa, wannan tunani na cewa daga sama ne za a yi abubuwan. Ni a da nake gani, komai in aka fara shi daga ƙasa ya hauro sama ya fi tasiri. Abin da nake nufi shine, yau ai muna da yanayin tsarin tafiyar da al'amura, kamar mu a society mu, for instance, ai kowa da haƙƙin da aka bashi. Ma'ana yau idan aka ce akwai ward head, ma'ana mai unguwa kenan ko?
Unguwa.
Akwai kansila, akwai chairman, akwai gwamna. Na gwamna zai tafi federal level, ma'ana gwamnatin tarayya. To Ni abin da nake gani, duk abin da za a fara ya kamata a fara shi daga nan ƙasan ne.
Daga zero level.
Daga zero level. A nan ne za a zo ya zama na cewa akwai yadda za a tace waɗanda suka cancanta a yi musu. Gwamnati ce ta san yadda za ta yi, saboda ministries ne ko menene, su suka san yadda za su fitar da yadda za su tace waɗanda suka cancanta. Aka tace waɗanda suka cancanta, sai ya zama na cewa an saka lokaci na yadda za a koyar da su. Yanzu issue Anchor Borrowers da kake yi, in ka duba, abu ne wanda yes, yana da kyau sosai, yana da kyau sosai, ya yi amfani a gurare da yawa. Cikas ɗin da gona ta sa aikin gona ya samu a Najeriya, illar rashin tsaro ne. Tunda yau idan ba tsaro, ba yadda za a yi kaje gona, ko ba haka ba ne? In dai ba tsaro, ba yadda za a yi kaje gona. To, ita kanta gwamnati wannan ya zama mata cewa akwai waɗanda ta ma ba da kuɗaɗen da za a yi abun, to amma wani ma ya ce ya je shi ya fara yi, sai ya zo ya zama na ya tsaya, ba yadda za a iya ci gaba. Ma'ana, yau ka je ka gyara gonarka, ka yi shukinka, ka yi komai, sai a gobe a ce maka akwai rashin zaman lafiya a gurin. Dole abin da ka shuka za ka rabu da shi.
Kuma ya zama kai asara.
An yi asara, gwamnati ta yi asara. Of which a gurare da yawa na san wannan factor ne da ya zama na cewa ya yi affecting din shi. Komai da kake gani akwai ɓangaren shi da yake da kyau, akwai ɓangaren shi da bayi da kyau. Ba zan ce abun bai yi aiki ba. Kamar yadda kai magana N-Power, kaga ka ce ya yi aiki a Wasu gurare na san ya yi aiki a wasu gurare, a wasu gurare kuma na san bai yi aiki ba.
a wani waje.
To, in muka duba da ɗazun maganar da kai na cewa matashi ya fi son ya yi kuɗi wato da sauri, zaka duba ka ga cewa ba laifin gwamnati ba ne ba a nawa tunanin. Wani lokaci matasa na ba da gudunmawa wajen koma bayan su, saboda zaka ga kamar yadda ka faɗa, matashi ne ya taso, sai ga aiki kaza ko abu kaza ba zai iya yi ba, saboda yana tunanin sai ya ɗauki lokaci tukunna zai samu abin da yake so. Ya fi son shi abin da daga ya fara nan da nan. Shi yasa ka ga matasa da yawa in sun gama makaranta, sai ka ga sun nemi guri sun naɗe, sun zauna suna jiran wato samu aikin gwamnati, bayan ga wasu abubuwa da za su yi wajen taimaka ma kansu.
Wato kin san ba za mu ce wai matasa ne, ba za mu ce laifin matasa ba ne kaɗai. Akwai abubuwa da yawa da suke taimaka ma wannan tunanin. Shi matashin Najeriya mutum ne mai ƙwazo. A maganar gaskiya, duk abin da ka saka shi a kai ya fahimta, to ka ba shi lokaci kaɗan zai zama ƙwararre a wannan harka. Wannan mun sani, duka mu mun sani cewa ɗan Najeriya yana, Allah ya ba mu wani baiwa da ba kowa yake da ita ba, maganar gaskiya. But amma yes, society da kanta akwai abubuwan da take sakawa wanda dole matashi shi tunanin shi zai canza. Yanzu akwai wanda nake hira da shi akan maganar magana aure. Yana son zai aure ne, amma wai abin da ake faɗa mashi shine sai dai ya je shi ya nemi aikin gwamnati, wai ya fi security.
To, wato daga ɓangaren wacce zai aura kenan.
Daga Daga ɓangaren iyayenta, wai ya fi security. Jiya da daddaren nan muke hirar nan.
Subhana.
Sai nake gaya mashi, nake cewa ni ko abin da nake gani shine kawai dai ba za a ba shi auren yar ba ne, saboda shi dai na ce mashi rufin asiri Allah ya mashi, ya kokarinsa yana fita yana samu ce, to me yasa zai damu kanshi da sai ya aikin gwamnati?
Auren. Aikin Gwamnati.
Kuma shi a al'amuran da yake yi yau zai iya ba wa mutum koda 10 ne aiki a ƙarƙashinsa, ya ringa biyan su. To me yasa har wani zai sa shi kuma ya ce wai ya ajiye tunanin nan, wai ya je aikin gwamnati saboda zai aura mashi yarsa?
Wai ya je aikin gwamnati.
Lallai ba su da niyan bashi.
Wanda shi wanda yake wannan maganar na tabbatarwa maybe kafin ma ya kai inda yake, lokacin da ya aure a da bayi da komai naka, sai da ya fara a hankali ya kai inda yake.
Kafin ya taso.
To amma kan ga yau ya canza mashi tunani. To matasa da yawa irin waɗannan yana faruwa da su.
Kaga in suna so kenan zai a juya akalar tunaninsu zuwa wani wurin.
Sai a ce ai bani da kuɗi ne suke mun haka.
Na'am, to idan muka dubi shigan matasa siyasa, wanda aka yi wannan doka na cewar an ba matashi dama zai iya fitowa ya nemi takara a dukkanin mukaman ƙasar nan. Ya kake kallon shigar matasa cikin wato siyasar Najeriya? Ma iya cewa idan suka shiga suna da damar da su canza alƙiblar ƙasar?
Eh, akwai dama sosai.
Kamar ta yaya?
Akwai dama sosai. Wato abu dai na farko, kaga matasa su ne zan ce future yake hannunsu.
Su ne kashin bayan al'umma.
Su ne kashin bayan al'umma. Idan yau suka zauna a ce kai ya haɗu, an san inda aka dosa, to abubuwa da yawa za su canza a gaba. Abubuwa da yawa za su canza a gaba. Kuma kishin ƙasa yana daga cikin babban abin da ake so a propagating. So matasa shigansu siyasa abu ne wanda yana da babban mahimmanci, yana da babban mahimmanci, saboda sababbin ideas za su shiga harkar idan har matasa suka shiga. Su suka san me yake musu ciwo. Ba za ka yi tsammanin wanda bai san halin da kake ciki ya yi tunanin yadda zai maka maganin shi ba. To amma in har kana da kishi, ka san cewa ga abin da ya kamata, ga abin da ya cancanta a yi. To in har kana ganin wani yana yi, kai kana ganin bai yi daidai, to kai ma fa haƙƙinka ne ka shiga ka yi daidai din, in har ka san za ka iya yi. In kuma ka san za ka iya yi ba ka yi ba, to yana da kyau ka yi shiru, ka daina ce mu wani bai yi daidai ba.
Bai daidai ba.
Saboda dama ce kowa yana da ita. Kai in ka ɗauka ko shi in ya ɗauka, kai baka ɗauka ba, to baka da damar da zaka ce wai yau shi bai yin daidai. Yes, ana maganar cewa matasa za su shiga siyasa, yau siyasar Najeriya sai da kuɗi da waye, amma ba shi bane, kishi ne. In yau har ka tabbatar da cewa kana da kishin matasa, za ka yi ma matasa abin da ya kamata, na tabbata za a haɗu a taimake ka kai inda za ka yi. To matsalar akwai da yawa waɗanda za su yi hakan, sai sun je su kuma sai abu ya canza. To amma still akwai waɗanda suna da kishin, kuma in sun je din suna canza abubuwa da yawa. To shine abin yau idan aka ce daga faɗa, yawancin wanda suke mulkan mu yanzu sun fara mulki suna 30 da wani, 32, 37, 30 da kaza, kuma haka bane?
Tabbas.
To amma yau mulkin ya yake, ya canza. Yau ne za ka ga wai idan ka zaunar da ɗan Najeriya ka ce mashi waye ne ya kamata ya zama shugaban ƙasar Najeriya, zai ce maka wai tsohon gwamna ne ko tsohon shugaban ƙasa.
Shi ma da kansa ya ce tsohon kaza, zai kira shi da tsohon kaza.
Kin ga in har zaka ce tsohon kaza, ya zama na cewa kai kanka baka san me kake so ba. Kai kanka baka san me kake so ba. Saboda maybe yau za a ce maka shekarun baya wane ga laifinsa, to amma kuma gobe sai ka ce wane ga shi kake so. Wani za a iya cewa ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, gobe kuma mutane za su zo su suna ihun yayi, kuma suna tsammanin in ya hau din ya yi musu canji. Babu ai. In kai ma kanka ƙarya nan, shine zai zama na cewa kai kanka baka san inda ka dosa ba. Yi ma kai ƙarya babban matsala ne. Amma in har za ka yi accepting cewa yes, muna cikin matsala, muna buƙatan canza abubuwa, shine za ku zauna a haɗa kai, ya zama na cewa yau ɗan kudu da ɗan arewa za su zauna su yi maganar yaya Najeriya za ta ci gaba. Ba yaya kudanci zai ci gaba ba ko arewa zai ci, a'a, Najeriya, duk inda kake Najeriya ƙasar ka ce, kana da kishinta, kana son ka ga ci gabanta, kana son ka ga matasan Najeriya maimakon suna fita daga Najeriya suna zuwa wayansu ƙasashe su yi wani abu, kana son su dawo Najeriya su ringa yi. Yau in ka ce ma ɗan matashin Najeriya da yake wata ƙasa ya dawo Najeriya ya aiki, wahala za ka ba shi. A magana gaskiya, wahala za ka ba shi, ba lallai abin ya karɓe shi ba.
To shin zan ce ina gizo ke saƙa, ganin cewa matasa, wato akwai ƙungiyoyi na matasa daban-daban a wurare daban-daban, kuma ana ta maganan wato rashin haɗin kai na matasa. Shin me yake kawo wannan rashin haɗin kai? Shin wannan ƙungiyar bata wato ba da gudunmawa ne wajen ganin ta tattara matasa ta ko'ina, ta haɗe kansu Ƙungiyance, waɗanda ba su ƙungiya a musu ƙungiya ko a shigo da su wasu ƙungiyoyin ganin a zauna tare, a wato gudu a tsira tare.
To, abin da nake gani, yawan ƙungiyoyi kamar yau ne a ce a addinance akwai menene, akwai Aƙidoji da yawa.
aƙidodi daban-daban.
Kin ga rabuwar kai ne.
Ba shakka.
Amma inda yau za a ce akwai ƙungiya ɗaya da ga abin da ta tsaya ma, kuma duk wanda ya yarda da wannan abin da ta tsaya ma, in ya zo shi za a karɓe shi, kuma za a yi aikin abin da ƙungiyar ta tsaya a kai. Maimakon a ce yau akwai ƙungiyoyi 20 da duka suna son abu ɗaya, a ce yau akwai ƙungiya ɗaya da duk 20 ɗin nan sun haɗu suna ƙarƙashinta, akwai wanda zai jagorance ta, shi ma ɗin akwai wanda duk suna tafiye da shi. Abu ne wanda zai zama na cewa murya ɗaya ne, ba wai muryoyi da yawa ba, wancan yau ya yi, wannan ya, a ce murya ɗaya ne. To ina ganin inda za a samu a yi haka, shine zai canza mana sauyin abubuwan da ake ciki.
Na to, idan muka kwatanta matasan mu na Najeriya na yau da kuma na ƙasashen ƙetare, me za ka iya cewa?
To, a maganar gaskiya, akwai shi tattalin arzikin ƙasashen duniya da yawa. Akwai wannan harkar coronavirus ya shafe shi, ya shafi ƙasassuka da yawa, wanda ba za mu ce wai ƙasashen duniya ba masu zaman banza ba. Akwai, but amma ba wai zaman da suna zaune ba ne sai an ɗauka an ba su. Duk da suna zaunen, suna neman aiki, suna tunanin me za su yi ma kansu, menene za su fitar da ishin aikin technology, for instance, maybe innovation. Wani zai zauna ya tunani ya ce idan mutum zai saka safa yana shan wahala ya sa, bari na yi tunanin yadda za a yi kawai in ka zo tashi da safa akwai abin da za ka sa safa ka sa kafarka a ciki. Duk wannan tunanin sai ya zauna ya ce to, za ki ga gwamnati ta ba shi daman da zai je, akwai inda zai je shi ya faɗa musu ga abin da nake tunani. Za su tambaye shi, to me kake so, wane irin taimako kake so a yi mishi, ya yi din ya fitar da shi har ya abin nan. Duk akwai waɗannan. So bambancin kawai shine su waɗanda suke wa'insu ƙasashen duniya akwai damammaki, su kuma na Najeriya muna da yawa. Damammakin da mu muke kallo shine damar da gwamnati ta ba mu, ba damar da mu muka yi tunanin makanmu ba. Yanzu gona bai kamata a ce sai gwamnati ta ce maka koma gona ba. In har kana zaune ba abin da kake yi, ka san cewa idan kai kaza za ka samu kaza. To menene har sai an zo an faɗa maka ka je ka yi?
Lalle fa.
Ka gani?
Ƙwarai da gaske.
Ba sai an faɗa maka ka je ka kai ba, tunda kai ka san inda yake maka ciwo.
Ƙwarai da gaske.
Kai ka san inda za ka so inda yake maka kai. To me yasa sai ka zauna an zo an ce maka kai? Bai kamata a ce komai wai sai an faɗa wa mutum ya yi zai yi ba.
To yanzu dai kana gani akwai tazara mai yawa tsakanin matasanmu na Najeriya na yau da kuma na ƙasashen ƙetare.
Akwai da yawa.
So da dama za ga matasa akan yi ƙoƙari domin a dawo a canza musu tunani irin wannan lamarin. So amma kuma matasan su karan kansu ba su da nutsuwan da za su iya, wato ko da duk wanda za ka taimake shi sai ka ga yanayinsa sannan ka iya taimaka masa. Ya kake kallon su matasa ɗin a ɓangaren karan kansu, tun da dama a kansu muke magana?
Wato akwai abubuwa da yawa da nake gani. Ka san babban abin da ni nake gani shine yau makarantu, dukanmu nan lokutan da muka yi a makarantu ya fi lokutan da muka yi a gidajenmu a tasowarmu. Lokacin da muke yi a makaranta, kullum za ka tafi daga safe zuwa rana, kullum safe zuwa rana, kullum safe zuwa rana. To duk wani al'amura na tunani ya kamata daga nan ne za a sa maka tun kana yaro ka girma da shi. Amma yau idan ka duba yanzu kamar jami'o'inmu, za ka ga cewa akwai matsaloli da yawa inda zai zamana cewa ɗalibi ba zai je shi ya sami malamin shi ya yi magana da shi as mutum da ya girma yake da tunanin kansa ba. Ka gane?
An sa maka tsoron da kai ba za ka iya faɗan menene a zuciyarka ba, ko da abu ne wanda zai amfani wanda yake ji.
Ko da ko wannan abun yana baka da yadda za ka fitar da shi.
Babu yadda za ka fitar da shi. Tunda yau akwai malaman da za ka ji, ni ban yi jami'a a Najeriya ba, amma a labarai-labaran da nake ji, akwai malaman da ko gyara kai musu, shikenan ka shiga ka shiga matsala.
Ba shakka sosai.
To amma kuma shi wannan malamin yau gwamnati za ta ba shi scholarship, kamar su PTDF nan da waye, zai tafi Turai ya yi masters ko kuma ya yi PhD. A can zai zauna ya yi magana da malamin shi, za su tattauna.
Tattauna.
Wani lokaci har ya zama wani ba su yarda da ra'ayin juna ba, kuma zai tashi ya tafi. Wancan din ba zai saka shi a zuciya ba, saboda yana ganin wannan tattaunawan da suke yi dama ce na ƙarin ilimi. To amma kuma wannan mutumin da ya tafi Turai din ya yi wannan karatun, in ya dawo shi kuma sai ya zama na cewa ba zai ba mu wa'inda suke nan dama ba. Za su raina shi, a cewa mutum yau alfaharinsa ɗaliban shi suna faɗuwa, zai wuya a ci course ɗin shi. Abubuwa ne wanda bai kamata ba, saboda kamar kana ɗauke muryar mutane ne.
Kuma kamar ma tun da in har ba a ci wannan darasin ba, ai kama akwai rashin kwarewan da kai wajen koyarwa, tun da ba su gane ba.
Yasa ɗaliban ba
Domin ganewa da kullum abin da muke faɗa a jami'o'i kenan, muke mai da martani idan muka je farfesa ya fito ko wani dakta ya fito yana alfaharin cewa wai ba a ci jarabansa, mu kuma mukan yi ƙoƙarin mai da martani mu ce to ai kai ne ba koyar da kyau.
Kwarewa.
Ka gani, wannan babban matsala ce a ƙasar nan, saboda daga nan ake samun matsala. Akwai wanda ilimin da Allah ya bashi, idan ba ana engaging ɗin shi a yi magana da shi ba, ba zai iya fitarwa ba. Za ka ga mutum ne yana da ilimi, yana da tunani, yana da komai, amma yana da tsoron yin magana, saboda tun yana yaro bayi da damar da zai faɗa.
Kuma bai samu dama ba.
Wani zai buɗe baki a hantare shi.
Na'am. Kasancewar wannan ya taho da ni gaban da kace ba a ƙasar nan kai jami'a ba, idan ka kalli ƙasar da kai karatu, sannan kuma ka dubi tunanin 'yan ƙasa ɗin da kuma irin tunanin wanda ka rayu da su, da ka dawo Najeriya ka kalli matasanmu, me kake tunawa?
To, akwai abubuwa da yawa gaskiya. Akwai abubuwa da yawa. Matasanmu da yawa akwai ishin rashin dama. Halin da ƙasa take ciki, akwai rashin dama. Za ka ga mutum wanda yana da ilimin, ya cancanci ya abu, amma yana ta shan wahala, ba zai samu ba, saboda a maganar gaskiya za ka ga cewa bai san waɗanda za su ba shi ba. Tunda inda a ce based on merit ne, akwai wanda in sun yi abu za su samu, saboda Allah ya ba su ilimin, suna da shi. To amma ko sun yi din ba za su samu ba, saboda rashin sanin wani. Shine dukan mu 'yan Najeriya ne. Shine abin da ake magana kullum a ƙasar.
Rashin uwa a gindin murhu.
Yau kullum maganar da ake kenan. To amma inda yau za ta canza, da zamana cewa guraren da ake neman waɗanda za su ciki an sa masu kishi, waɗanda kuma suka san me suke yi, abubuwa da yawa za su canza.
Na'am. To idan muka kalli matasa din, ina aka dosa yanzu a Najeriya, matasan yau?
To, kasan kullum ba za a ce wai an yi giving up ba ko? Ba za a ce haka ba. Dole duk da akwai matsala, amma akwai haske a ƙarshen abin. Duk matsalar da ake ciki akwai maganinta. Ba wai za a ce yau an zauna kara zube, ga matsalar da ake ciki kuma ba maganinta ba. Duk matsalar da ake ciki akwai maganinta. Matasa, za mu iya canza inda muka dosa. Tunda yanzu a tafiyar da ake yi a duhu ake tafiya. To amma za a iya canza. Canza wanda za a yi shine maganar a ce yau an baka kuɗi ka je ka yi bangar siyasa, kasancewa rashin hankali ne. Ko ba haka ba ne? Maganar yau a ce mutum zai siya ƙuri'arka rashin hankali ne. Za ka iya zama ka duba wane ne ya cancanta ya mulke ka. In ka san wane ne ya cancanta ya mulke ka, sai ya zama na cewa ko ba naira za ka yi wannan ra'ayin.
Na'am.
Ka cimma wannan burin. To in aka fara daga nan, ya zama na cewa wayanda suke gwamnati sun san ciwon da yake damun matasa. Sun san menene yake damun matasa, saboda ba wai labari suke ji ba ko kuma ba kallo suke ba, a'a, suna ciki ne.
Na'am. To yanzu menene babban matsalar matashi a Najeriya?
Babban matsalar matashi a magana gaskiya, rashin jagorancin matashi. Matashi ya jagoranci matasa.
Matasa 'yan Shine babbar matsala.
shine matsalar. Shine babban matsalar.
To ta ina za a shawo kan lamarin?
Matasa su shiga siyasa. Matasa su shiga siyasa.
A dama da su.
A dama da su, kuma ba wai su shiga su ci gaba da abin da suke gani ba, a su kawo su ma canjin da ya kamata su kawo, wanda canjin shine zai canza yanayin rayukan sauran matasa da suke ƙasar.
To ta ina za mu faro, musamman kira ga iyaye da kuma shugabannin unguwa da shugabannin addinai, domin wato jawo matasa ɗin da kuma nuna musu hanyar da dace kamar yadda suke yi?
Magana gaskiya, maganar farko shine maganar haɗin kai. Ya zama na cewa matasa ana nuna musu cewa kada su nuna bambanci ga wani saboda addininsa ko yarensa. Wannan babban abu ne. Yau ya zama na cewa matasa kai ya haɗu da, in ka ga matashi ɗan uwanka, tunaninka ba wani yare ba ne ko wani addini ba ne, a'a, kaga ɗan uwanka ne matashi wanda babu wannan ƙiyayya ko rashin son juna a zuciya. Iyaye, malamai da kowa, duk kowa yana da faɗi akan wannan. Fastoci ne, limamai ne, kowa yana da abin da zai faɗa. Uwa, uba, ya, ƙani, in ka ga yau ana abin da zai kawo rashin haɗin kai, ko da furuci ne, ka tsayar ka ce bai kamata a yi haka ba.
To ba ka ganin cewar matasan su ma karan kansu suna da bukatan wannan, kamar yadda abokiyar aiki na ta yi magana a farkon shirin, take maganan cewar wasu sun fi son kawai ga sun yi kuɗi a lokaci guda, wanda hakan ina bai ce masa ce ma zaune ne, domin za a ga yanzu ba za ka ga ɗan gari wanda yake wayayye yana maka shayi ba, ko yana gyaran takalmi, ko yana yankan farce, ko yana sai da wani abu irin, yana ganin cewa ai shi mai digiri holder ne shi, tunda yana da digiri Ya shi zai zo ya tsaya yana wani tallan shayi ko kuma yana wani sai da wannan.
Ya gwammace ya zauna bai komi.
Ya kake kallon su matasa da ta wannan ɓangare din?
To abu ɗaya shine, abu na farko shine, ko me za ka yi a rayuwa, ka tabbatar ka yi shi da kyau. In yau yankan farce za ka yi, sai ka zauna ka ga yadda, in kana tsammanin kai ka yi digiri ne, sai ka duba ka ga yadda mai digiri wanda bai da digiri yake, sai ka yi tunanin kai ya za ka Canza shi.
canza shi.
Canza naka, ka yi shi da ilimi.
Saboda yawa ƙasashen Turai masu sana'o'in hannu sun fi mai zama a ofis samun kuɗi. A magana gaskiya, kafinta, plumber, mai gyaran wuta, mai cin, sun fi mai zama a ofis samun kuɗi, saboda kuɗin da za su caje ka a aikin da za su yi kuɗi ne mai yawa. Sai zama na cewa kafin mutum, za ka ga matashi ya taso yana son ya ringa gyaran ruwan gida saboda zai samu kuɗi, zai zama plumber saboda zai samu kuɗi.
Plumber.
Kamar a Ingila, in ka kira plumber, kuɗi ne mai yawa. Ka gani? Kuɗi ne mai yawa wanda yau a Najeriya ban yi tsammanin akwai wanda zai je makaranta ma ya koyi plumber ba.
Lalle.
Babu, sai dai kawai mutum dai, kaga baiwar kenan, sai dai kawai mutum ya tashi ya san in yayi kaza zai yi kaza. Kaga dan Najeriya kenan, ba a koya mashi ba, bai je makaranta ba, amma yana da baiwar. To kai tunanin ya je shi makaranta kuma.
Ya je makaranta.
Kai tunanin ya je shi makaranta kuma. To matasa, ko me za a yi, kada ka kalli sana'a ka ce mata wai kai saboda takaddunka ba ta cancance ka ba. Takarda, ka yi karatu kana da ita, abu ne mai kyau, amma kada ka dogara da ita, saboda akwai wanda bai taba shiga makaranta ba kuma Allah ya azurta shi.
Na'am. To daga na ga lokaci yana ta hararo mu, idan muka dubi tasu jami'o'in ma, akwai jami'o'in da ba sa karantar da wato matasa wato sana'o'in hannu daga matakin jami'a ɗin karan kanta. Ya kake gani, wani kira kake gwamnati, musamman ɓangaren ilimi, na a sanya wani darasi na musamman na wato a ce yau ka kammala kamar bautar ƙasanka kuma kana da wani shaida na ka iya wani aiki na sana'a hannu wanda ko ka fita kafin ka samu aikin gwamnati din zaka fara juya wannan wato sana'a hannu da aka koya maka, ko da baka samu ka gace ganin wannan sana'a hannu din ya fi kama kuɗi, zaka iya rungumar sa gadan gadan ba tare da ma ka aikin gwamnatin ba?
Yawa, to na gode da ka kawo wannan. Akwai abin da ake kira SAED a NYSC. Dole zan ba da commendation akan wannan, saboda akwai yadda muka yi maganar N-Power, akwai wanda sun karu, akwai wanda kuma ba su karu ba. To amma shi a SAED na san akwai wanda da yawa sun koyi abubuwa a gurin shi, wani yin sabulu ne, wani yin car wash ne, wani ɗinki ne.
cosmetology,
Akwai abubuwa da yawa da ake koyarwa, wani graphic design ne, wani printing ne, wani artisan work ne, duk akwai su da yawa. To wannan abu ne mai kyau. Amma kamar gwamnatin tarayya ta ɓangaren ilimi, akwai makarantun da ake kiransu vocational school.
Matakin secondary school kenan.
Yawwa, vocational school. To kaga su asali abin da su aka gina su su yi shine, maimakon yau ni in ce na tashi sai na je na jami'a na yi karatu, ko da course ne wanda ba na so, ban ma san me zan yi ba, kawai dai zan yi shi saboda zan samu aiki. A'a, to da na yi magana daga secondary school, in ka je kai wannan vocational school, kamar secondary school take, za a koya maka aikin kafinta, za a koya maka aikin kanikanci, za a koya walda, fenti, waye ne.
Ga walda. Har da gini ma.
Har da gini.
Ƙwarai.
To gwamnati ta mayar da hankali a kai, saboda a da yawa yanzu ma na ga ba su ma yin aiki, ko da suna yin aiki ba su cimma abin da aka gina su a kai.
Aka yi ba, na'am.
To kaga rashin bin tattakin da na yi magana na hannun gwamnati shine babban matsalar. Yau inda za a ce Ministry of Education za ta zauna ta duba vocational schools da suke Nigeria, Ta inganta su, Samar.
Ta inganta su. samar da kayayyaki.
Ba sai kowa ya je shi jami'a ba. Ba kowa sai ya je jami'a ba. Yau birkila yana birkila ne, ba karatu ya yi ba, kawai yana ya ga wani yana yi ne ya zauna ya koya. Kafinta yana kafinta ne saboda tun yana yaro zai tashi, wani zaga ko makarantar bai ba, zai tashi za a tura shi. To amma in ya je vocational school, yau gwamnati a ce ko da yanzu ilimi karatu kyauta a ƙasar nan is non-existent, zai wuya a ce an samu, tunda duk shugaban mu kyauta suka yi karatu ai. To amma yau ka gani ba a yin karatu kyauta a Najeriya. To amma yau inda za a ce akwai wannan tunanin na cewa to duk wanda bai da hali dan shi ya tafi vocational school, ko da ba boarding ba ne, in zai tashi ya je shi da safe, zai yi karatu, zai koyi aiki, zai dawo. In ya gama, in ka mai turanci zai maka turanci, in ka mishi yarensa zai maka yarenka. Kaga an samu ci gaba.
Kwarai da gaske.
To shine kawai abin, gwamnati ta mai da hankali akan gina wayannan makarantu.
To daga ƙarshe, menene kiran ga shi matashin karan kansa, kasancewar ma da minti 2 da ya rage mana?
To shi matashi ne, kirana da shi shine duk abin da yake faruwa kada ya kashe mishi zuciya, kada kuma ya kashe mishi jiki, ya tashi. In ya tashi, ya cire ƙiyayya, ya rungumi soyayyar juna a zuciyar shi, kuma ya zama na cewa yana da haƙuri, yana da kuma juriya. Ya san cewa ko me zai yi zai ɗauki lokaci, amma in zai ci gaba da yi, Allah zai ba da nasara.
To daga ƙarshe, su kuma gwamnati menene kiransu akan matasa?
Gwamnati, kirana da su akan matasa shine, to shine dai kawai suna ba da tallafi yadda ka faɗa sauransu, kawai dai su ƙara tunanin yadda za su ƙara jawo matasa a jiki Har a koyar da su yadda za su yi abin, saboda koya ne matasa suna son jagorancin wanda suke gaba da su.
A jiki.
Ba wai matasa wai a ce wai ana musu in sun taso sun yi magana a ce sun yi rashin kunya ko sun, a'a, a saurare su, a yi tunani da su, a yi magana da su, a san yaya za a yi a ji matsalolinsu ko abubuwan da za su faɗa. Inda ba su yi daidai ba a gyara musu, inda suka yi daidai a karɓa sun yi daidan a yi.
Menene saƙonka ga iyaye?
To iyaye, to a ci gaba da yin tarbiyya ta gari ga 'ya'ya, a sa ido akan tarbiyyar 'ya'ya. Bayan haka kuma a ringa, ya zan ce, pushing yara towards abin da suke so.
Ringa horar da su.
A ringa horar da su akan abin da suke son su yi.
Ana kuma ƙarfafa musu gwiwa.
Ana ƙarfafa musu gwiwa.
Na'am.
Yawa.
To menene saƙonka ga al'ummar Najeriya gabaki ɗaya?
Al'ummar Najeriya, eto muna cikin wani hali da kowa yana ji a jikinsa ko? To amma ba ƙarshen hanyar ba ne. Akwai abubuwa da yawa da in muka duba sai mu gode ma Allah a kai, kuma mu yi zaman lafiya da juna. Kuma insha Allah Najeriya za ta canza, kowa kuma zai zama na cewa kowa yana cikin nishadi insha Allah.
To Allah ya yarda. Muna godiya sosai da fatan muka ƙara gayyatar ka za ka karɓi gurin gayyatar mu.
Ƙwarai da gaske.
Insha Allah.
Faiza, kin dai ji yadda tattauna namu ta
Na gode.
Ba shakka, da fatan wannan tattauna za ta zaburar da matasa su tashi daga baccin da suke.
kasance tare da shi Comrade. Kwarai da gaske.
Insha Allah. Insha Allah.
Masu kallon mu, kuna kallon shirin Afirka Gari Ya Waye da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda muka tattauna tare da wato Comrade Ibrahim na Yaya, wanda yake mai sharhi akan al'amuran yau da kullum kuma matashi, da muka tattauna maudu'in nan na wato matasan Najeriya a yau, ina aka dosa, inda ya kawo mana wasu ababe, ya kawo mana misalai da yawa dai akan matasa ɗin da kuma kwatanta matashin Najeriya a yau da kuma matasan ƙasashen ƙetare, inda dai muka kawo labarai da dama a ƙasan shi wannan wato a shi bakon namu ya tattauna mana akan su. To da haka kuma za mu je hutu rabin lokaci, alabashi idan muka dawo kuma za mu tattauna ɗan mintuna kaɗan kafin nan mu tattare ina mu ina mu. A yanzu kam a dakace mu inda muke bankwana da shi bakon namu.